Cin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jam'iyyar haɗaka 'yan adawa da su shigo jam'iyyar APC idan ci gaban Najeriya suke buƙata. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ina kira ga 'yan jam'iyyar haɗaka kan cewa in dai da gaskiya suke son ci gaban talakawa da ci gaban Najeriya, su shigo cikin APC domin mu haɗu mu samarwa Najeriya ci gaba mai ɗorewa, in ji Bola Ahmed Tinubu. Tinubu ya buƙaci gamayyar masu hamayya da su kwantar da hankalin sosai bayan Tinubu ya kammala wa'adi na biyu. Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci membobin sabuwar kawancen da aka kafa ƙarƙashin jam'iyyar SDP su manta da zaɓe da ke tafe a 2027, su mayar da hankali kan zaɓen 2031. Kwanaki 'yan siyasan adawa da suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da sauransu suka haɗu a Abuja, inda suka bayyana jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar haɗaka don ƙwace mulki daga hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wani hannu kuma ku ji gwamnatin tarayya za ta gudanar taron masu ruwa da tsaki kan daidaita farashin man fetur. Gwamnatin tarayya ta tsara ranar 23 da 24 ga watan Yuni domin gudanar taron kasa na masu ruwa da tsaki domin tattauna batutuwa da suka shafi farashin man fetur kuma kalubalen samar da shi a sasancin kasuwancin man fetur, yayin da 'yan kasuwan mai masu zaman kansu ke kara kira a kafa dokokin daidaita farashi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.